Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun da na karanto muku wasu kanun labarai daga jaridu daban-daban da suka fito a safiyar yau Talata, 13 ga watan Agustan shekarar 2024. A yanzu kuwa za mu shiga zagaye na biyu. Kamar da na shaida muku cewar a yau mun karɓi bakoncin Honorable wato Umar Musa Gital, masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Honorable, muna yi maka barka. To alhamdulillah. Bari mu fara da labarin da wannan wato Minista Doris Uzoka Anite ta nuna takaicin ta kan wato ta'ammati lokacin da abin da ya faru na zanga-zangan tsadar rayuwa, inda ta bayyana cewar an tafka asaran da ya kai naira biliyan 500 a cikin waɗannan kwanaki 10 kawai. A Honorable, idan ka kalli wannan kalamai nata da yadda 'yan Najeriya suka sako ta a gaba, yanzu a cikin kwana 10 ana iya juya adadin abin da ya fi naira biliyan 500, har ma da iya cewa an yi asaran su a Najeriya, kuma ake cikin wannan tsadar rayuwa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato da farko za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin duka in an ce asara to ba shi da daɗin ji, ko asaran rayuwa ko na dukiya ko na hankali ko na lafiya, duk in aka ce baka da shi to babban abu ne a gare ka, kuma abu ne wanda za a roki Allah ya kare. Wato ka san Abdulfatah, mutane da ba su san menene tattalin arziki ba sun ɗauka kaman ƙarya ta yi ko kuma ba haka ba ne. Yanzu a duk duniya za ka ga ba irin wanda yake ba da hutu Asabar da Lahadi, ko in wani ya mutu a ba da hutu, in ya yi kaza a ba da hutu, birthday na shugaban kasa a ba da hutu, na gwamna a ba da hutu, wani abu duka waɗannan yana kawo koma baya ne da asara. Shi yasa wanda suka ci gaba suke sa aiki yakan zama a hours, awoyi ne kawai, kai awoyinka ka tafi, saboda kada a samu wannan gibin balle a yi asara. Yanzu ba wai fata nake ba, ko shugaban Amerika yau ya mutu ba mai ba da hutu, sai dai su ce a sauke tuta hap nuna bakin ciki, wani abun bakin ciki ya faru, ko kuma a umarce su sa bakaken kaya su yi zama na minti kaza, na minti kaza, shikenan sai a ci gaba da al'amura, saboda tattalin arziki zai kare, zai lalace. Me duniya ta shiga rudani? Corona da ta zo sai ta karya tattalin arzikin duniya gaba ɗaya. To sai aka shiga waɗannan da kaga ƙasashe da yawa ake zanga-zanga na neman mafita, a wasu su zagi shugabanninsu, wasu su yaba wa shugabanninsu, wasu shugabanni na ta ƙoƙarin neman mafita. Wannan abin da minista ta faɗa, watan mutane ba za su fahimce ta ba, tunda ba kamar a kasa goro ne a sayar a ce ya bushe ba. Watan tattalin arziki ne za a samu asara sosai, asara sosai. Shi yasa yawan hutunmu da yayi yawa muke ta faɗa cewa a rage yawan hutu. Yawan hutunmu yayi yawa, a dinga bari. Yanzu kamar mu musulmi, ba inda aka ce daga ran Juma'a ka je ka huta. Allah ya ce in kuka yi sallan Juma'a ku yaɗu a doron ƙasa, ku je ku nemi abinci. To kaga mu addinin mu bai ce akwai wata rana da za a huta ba, amma addinin Kirista ina gani kaman su an ce musu ran Lahadi kada su yi aiki a mabiya addinin Kirista. To mabiya addinin gargajiya su ba su da wata ranar hutu, yawa kowane rana ranar neman abincinsu ne. To mu a nan akwai tsarkakiya na maganan addini da sauransu. To amma hutunmu yayi yawa. Ban ga dalilin da za a ba da Eh, hutun shine a gwamnatancin nake faɗa.
ma hutun suna da yawa.
Hutun suna da yawa. A rage hutun nan, a ce ran Christmas kowa ya je, ka je in Kirista ne ka je ka yi Christmasin ka, ka dawo bakin aikinka. In ran sallah, babban sallah da karamar sallah, ka je ka yi, ka dawo bakin aikinka, ka ci gaba da kasuwancinka. Ba ƙasashen da zaka je ka ga suna yawan hutu sai irin mu, saboda mu yanzu kaga ta faɗa da yake mutum mai kasa rogo in ya kasa, ba na zagi sana'a ba, ya ga dai an fito an saya a rannan din ko ba a saya ba. Me yasa zaka ga mutane sun ɗauki nauyin wani taro ko na ƙwallo ko na wani biki, a ce a zo a yi a ƙasansu ko a yi a state ɗinsu, a ce za a samu kuɗi? Ai kasuwancin da za a zo a yi a wannan lokacin shine da abubuwan da za a saya da masu hotel da masu meye, duk za a samu kuɗi zai shiga. Shine ake kira a zo a yi irin waɗannan. To wanda ba shi da wannan hanyar samun wannan kuɗin bai san ana irin wannan ba, shi yana gani kawai kamar wannan wani nishaɗi ne. Za ka ga mutane sun gina stadium a ƙasansu, Ka ga yau, bari ma ka maka misali da 'yan ƙwallo, za ka ga ana biyan ɗan ƙwallo maƙudan daloli, pound sterling.
Ba kaɗan ba.
A ina ake samun kuɗin? Buga kuɗin suke yi ne? Waɗannan kallo da waɗannan zuwa a taru ɗin shine wannan kuɗin da suke samu suke biyan waɗannan mutanen da shi. To ɗan kasuwa yau in aka ce an rufe kasuwa, ɗan kasuwa ya yi asara, mai saya ya yi asara, mai wani abu ya yi asara. To ya kamata mutane su dinga sanin cewa yawan hutu da yawan shiga wannan, yanzu kwana 10 nan, Allah kaɗai, ai kiyasi ne, Allah kaɗai ya san asaran da Najeriya ta yi da jihohin da suka yi. Amma wasu jihohin kaga ba su yi ba, sun ci gaba da normal business ɗinsu da wasu abubuwa. Amma wasu da suka yi da aka shiga yanzu, kamar nan da muke zaune a babban birnin tarayya Abuja, kaga aiki bai kankama ba sai satin nan. Ba a yi zanga-zangan ya yi muni irin na wasu guri ba, amma aikin bai kankama ba saboda an rurrufe ko ina. To in an ce an rurrufe ko ina, asara za a tafka ba ƙarami ba.
Kwarai da gaske.
Amma asaran, duk wanda kake son ka masa bayani ya fahimci asaran, ba zai fahimci asaran ba. Lokacin da muke ta kiraye-kirayen cewa kada a yi wannan zanga-zanga, ba ta da alheri, ba ta da mafita, wasu suka ce ai yaren da gwamnati kai kenan za ta iya ji. To kuma sai su muka ce za ta iya juyawa, ku ne za ku ji yaren ba gwamnati ba. Yanzu gashi an juya ya ba ma so mu yi ta nana ta wannan abu, tunda mu da muka hanga muka faɗa, harsashen mu ya zo ya zama daidai da waɗanda har da wasu malaman addini da suke cewa to malaman nan da suke hana zanga-zanga mai suka dogara da shi, kaza kaza, dole da a bar yara wannan yaren shine gwamnati za ta ji. Kuma da aka yi aka samu akasin abin da malamai masu tsoron Allah suka ce kada a yi, aka samu akasi, su ba su fito sun dawo sun ce mun yi kuskure da muka ce ku je ku yi. Domin wannan abu ya jawo ta'adi, ya dawo asara wa ƙasa, ya dawo asara wa 'yan kasuwa. Yanzu kamar jihar Kano, wannan kullum ba mu tashi anan sai mun taɓo ta. Da ni ba ɗan Kano ba ne, amma ina zama ɗan Kano saboda ita ce cibiyar kasuwancinmu ta arewa da kuma Afirka gaba ɗaya. To ba za mu yadda mu ce a lalata ta, a je ana ƙone wa mutane dukiyansu ba. Nakan shekara 2, 3 ban je Kano ba, ba ni da abin da zan yi a gurin. Amma a je a lalata ta, a lalata dukiyar mutane, a lalata masallatai, a yi komai wai da niyan kai da kace ka je neman hakkinka an zalunce ka, ya za ka je ka zalunci wani? To wannan ba shine ka tambaye ni ba, tunda akan tattalin arziki ne. Wannan abin da matan ta faɗa, mutane ba za su taɓa fahimtanta ba, domin duk in ka faɗi haka a gurin wanda bai san abun ba, yanzu kamar likita ne ka je ka ce mishi kana jin ciwon kai, sai ya gwada ya ce ai bayan ka ne, kai kuma kana jin ciwon kai. To duk yadda za ka ya ka dinga gani, a ya kai da kanka ne ke ciwo, kuma likita na ce ai abun a ƙashin bayan ka ne. To ba za ka taɓa fahimta ba sai wanda ya san menene tattalin arziki, ya san asara. Yanzu mutumin da yake baka samun 100,000 ko 50,000 a wata, sai ka je ka sayi handset na 300,000 ko 400,000, wallahi ka cutar da kanka ne. Domin duk abin da ba zai baka kuɗi ba, ba zai baka kuɗi ba, ƙaruwansa kaɗan ne, an dai na nishaɗi ne ka ajiye shi. Ka yi abin da zai baka kuɗi, ya ƙara maka ci gabanka, ba abin da yanzu kana akwai abubuwa sai ka ga mutum ya je ba shi da, yanzu handset ɗin hannunmu ya fi na Dangote tsada. Menene zai da shi babban handset? Kai kake damuwa kake riƙe babban handset. Abin da zai baka kuɗi shi kake amfani da shi. Yanzu Dangote ya ce duk duniya ba shi da gidaje a ko ina sai a Kano.
Kwarai da gaske.
Ya ce Abuja ma haya yake.
Haya yake.
Ya ce duk inda ya je a hotel yake, bai isa ya mallaki gidaje a ko ina ba.
Ya isa.
Yanzu amma ka ga wani wanda bai kai Dangoten kashi 10 Dangote bai kai ba, za ka ga yana da gidaje a Dubai, yana da gidaje a ina na sata, kuma ba amfanin da za su masa. Amma da in ya investing kuɗin nan, yanzu kuɗin da Dangote ya zuba ko a refinery ɗin nan da gidajen da ya yi wajen 50,000 gida na ma'aikata da za su je su zauna, da akalla ya taimaki mutane sun fi miliyan 50. Idan wannan refineries ya fara aiki, idan aka rage marasa aikin yi mutum miliyan 50 a ƙasar nan, ai an taimaki mutane.
Ba kaɗan ba.
To mutane ba sa fahimtar irin waɗannan abubuwa. Yanzu ka zo ka gaya mutum cewa Dangote ya taimaki mutane miliyan 50, sai wani ya ce maka ga makareci, saboda shi abin da yake ɗauka, yau in ka ɗauki mutum 10 aiki, ka ɗauki mutum 100 ne. Domin mutum 10 nan, kowanne ka bashi mutum 10 na moran abin da yake samu a jikinka. To in kai wannan shine ake ce an nama mutane aikin yi, Mutane su samu abin yi. Yanzu an shiga wani la haula wala quwwata illa billahi al-azim. In Allah ya taimake mu, don Allah ba zai bar mu mu ci gaba da shan wahala ba, za mu samu sauƙi insha Allahu. Amma saukin mu ma mu gyara, mu da kanmu mu gyara. Yanzu ban so in faɗa a media ba, amma magana ne ya kawo. Makanike ne. Na ganin shi a Facebook, makanike na ne, na gan shi a Facebook yana ce za su je su yi zanga-zanga na kore mummunan gwamnati, a zaluman gwamnati. Wannan makanike ya halaka mini motoci biyu, ɗaya mota na ma sayarwa ya yi.
Subhanallah.
Ya lalata na iyalina, ya ciccire komai. Amma shi wannan yanzu inda ni in ni ne na masa haka, da ya je Brekete Family ya je ya ce gashi na cuce shi. Amma mutumin nan shi ne ya ɗauko abin nan ya sa a Facebook nashi, wai za su je su kori mummunan gwamnati. Ina mummunan gwamnati? Mota na ta kai miliyan 10 ka halaka ta.
Subhanallah.
Ka sayar ma, ya sai da motan, ya lala abubuwa. Abin da ya mun ba daɗin ji. Da na je na kai shi wa 'yan sanda, sun riƙe shi, suka ce za su kai shi kotu. 'Yan uwan shi suka zo aka roƙe ni, na duba na ga in an kai shi kotu zai tafi fursuna, kuma ga 'ya'yan shiga. Bayan haka sai na ce a yi ƙoƙari ya mai da wasu abubuwan jikin motar mai, amma bari in bar wannan ma. Shine kuma wani ya fito yana ce zai kori mummunan gwamnati.
Bayan gashi
gashi shi karan kansa makanike ne mai sana'a, wanda Allah ya hore masa yana da sana'a. To irin waɗannan mutane ya za ka yi da su? To abinda mutane suke so su dinga ji shine har kullum ka dinga zagin gwamnati ko gwamnati uba ne. Ba na zagin gwamnati, ba na zagin shugaba. In ma ya subuce a bakina, zaka ga na zo ina ce a yi haƙuri da wannan kalaman da na yi, domin gwamnati uba ne. Wane ne gwamnati? Yanzu ka zagi Tinubu, shine shugaban gwamnatin. Wane ne gwamnatin? Ni da kai mu ne gwamnatin. To in ka zo kana Allah ya tsine, Allah ya tsine ma wannan kasan, Allah ya tsine, mu ba za mu tsine wa Najeriya ba wallahi, sai dai mu ce Allah ya albarka wa Najeriya. Ni ba zan tsine wa Najeriya ba. Amma abin da matan nan ta faɗa gaskiya ne, amma waɗanda za su sani su za su iya sani, wanda ba zai sani ba ba zai sani ba. Duk yadda kai da su.
Bari dan waiwaya da mu baya ta ga ji ka dan yi magana batun shi wannan zanga-zanga, kace bai ma baka ma fiye son ka kawo maganan ba. An jiyo kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano yana cewa ba a kashe mutum ko ɗaya ba a jihar ta Kano dalilin zanga-zanga wannan tsadar rayuwa din. Haka shi ma wato shugaban 'yan sanda ya musanta irin raɗaɗin da ake ta cewa an kashe mutane a zanga-zanga. Me za ka yi cewa?
Ai shi ne cewa muku wannan Amnesty International, IMF da World Bank sai sun rurguza ƙasashen Afirka. Yanzu su ne suke fito da rahoton kwamishinan 'yan sanda bai kashe ko mutum ɗaya ba a Kano. Wanda suka yi zanga-zanga ba a kashe su ba, amma barayi da suka je suka afka wa mutane suka kwashe dukiyarsu, barayi 'yan fashi da suka shiga cikin zanga-zanga suka je suka kwashe wa mutane dukiyarsu, suka durkusar da mutane. Mutumin da ya je ya yi wa Allah zanga-zanga, ka je ɗakin Allah ka fasa, ka kwashe mishi fanka, ka kwashe wa Allah fanka, ka kwashe mishi kafet, ka ce wai Allah ya taimake ka? Wai shine mutumin nan da wani, don Allah don Annabi, wannan hukumar kare hakkin bil'adama har yanzu ban ji sun ce sun yi Allah wadai da abin da yaran nan suka yi a Kano ba, barayin nan suka yi a Kano ba, ban ji ba. Amma su suna nan suna ce an kashe mutane, an kashe mutane. Wa'annan da aka kokone musu shago ba mutane ba ne? Wanda suka yi zanga-zanga, na faɗa a nan tun ranar farko da suka ga abin ya yi muni sun janye. Kafin a yi ma wanda suka shirya zanga-zanga sun janye, sun ce su ba ruwansu da zanga-zanga. Zanga-zanga sun gano cewa mu kuma mun ta ce kada a yi, amma su wannan Amnesty International suna nan suna son sai sun haɗa wani faɗa da waɗannan ƙungiyoyi da na gaya maka, IMF, World Bank, Amnesty International, suna son sai sun haɗa wani faɗa a ƙasar nan. Burinsu bai cika ba, tunda wannan zanga-zangan yadda suka yi kunnota a Sudan, ta afka da Sudan da Najeriya da Kenya ba su yi nasara ba. Sun je za su yi a Ghana, kotun koli ta hana duk wani zanga-zanga a Ghana yanzu haka. To wa'innan mutane suna son sai sun kawo wani bala'i a ƙasar nan. Mu human right namu da muka sani shine ɗa bai isa ya zagi uba ba, amma su sun ce ɗa zai iya zagin uba, wai yana da right nashi. Yaron ka na da right nashi, amma right nashi ku kuma ba ku bashi ilimi kyauta ba. Kai kake ɗaukan kuɗi ka bashi ilimin da ya je har ya samu wannan right din. Wai yana da right nashi, uba ba komai ba ne, in ya matsa maka kai karansa. Mu kuma a Afirka, mu baƙaƙen fata na Afirka da Allah ya yi mu, mun san a durƙusa a gaida uba.
Mun san a durƙusa a gaida sarki da sarka, mun san mutuncin uba, mun san mutuncin wanda ka auri yarsa. Amma su waɗannan ba mutunci ba ne. Kana da right ka ci mutuncin yar mutane don ka aure ta, wai right naka ne ta ci mutuncinka ko ka ci mutuncinta. Ku je ku ɗauki sirrinku ku kai musu, su kuma su yada su sa abin nan. Wa'annan woman rights sun dage cewa haka suka dinga yin a Lagos. An kashe mutane a toll gate, an kashe mutane a Lekki gate, an kashe wane ne. To haka suke so su tusa Kano gaba. In Allah da ko ba za su yi nasara ba. Yaya ba su magana a mutane suka koko ne, aka kwashe musu kaya a shago, aka kwashe musu kaya a gida, aka ɓaɓɓalla musu shago, aka ji musu. Su wa'annan ba mutane ba ne? Sai barayin da suka shiga, suka hada da suka samu dalili suka shiga cikin zanga-zanga, suka je suka yi ta'annati, shine ku kuka damu wai an kashe su. Waye kashe su? Su kawo gawan. Ba wanda ya kashe dan zanga-zanga ko kada. Yan sanda har ruwa suke ba wa masu zanga-zanga. Yan sandan mu suna da mutunci, yan sandan mu sun san aikin su. Ba wani wanda zai zo ya shiga ya ziga mu mu ki hukuma. Wallahi duk kana gani muna tafiya da manyan motoci ana barin mu, ba tsoron Allah ba ne, wallahi tsoron hukuma ne. Mutane suna tsoron hukuma ne. Da yadda suke tsoron hukuma haka suke tsoron Allah, ba za su yi abin nan ba. Amma in muka bi wa'innan shedanu, Amnesty International su bar mu, muna da woman right namu in the African way. Muna da hukumar kare hakkin bil adama ta gaskiya. Babu ma hukumar kare hakkin bil adama ma da ya fi Kur'ani. Ban san Bible ba, Kirista su yi haƙuri, ba wai kana ce babu a Christianity ba, amma Kur'ani shi ya ba da attaƙiya shi. Kur'ani ya bashi hakkinsa attaƙiya shi, balle iyali, balle yaya. Wallahi duka Kur'ani, mu muna da woman right namu da ya bamu tuntuni, ba na wani bature can ba.
Na'am. To Honorable, ba ga wannan, bari mu leƙa jihar Zamfara, inda turka-turka yake ta faruwa, wanda ake ganin cewar ga ministan tsaro Bello Matawalle, ga gwamna Dauda Lawal, amma har yanzu harkar matsalar tsaro ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Wasu suna ganin cewar kaman akwai zagon ƙasa da ake wa gwamnatin jihar na wajen kawo, wato kin kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro ɗin nan. Jihar Zamfara ta jima tana cikin wannan matsala da ta baibaye ta na rashin tsaro da kuma kwanciyar hankali. A kwanan nan ne ma aka ga wani yaron shahararren dan bindiga a wannan gari din, wato yaron Bello Turji, ya bayyana a kafofin sada zumunta a cikin shafinsa, inda har yake kira ga 'yan ƙasa cewa sun ji daɗi lokacin da aka ta zanga-zanga ana cewa Najeriya sai Bello Turji. Wannan abun ya faranta musu rai. Wannan hakika ya nuna cewa suna tare da su. Don haka yanzu ga wasu kuɗaɗe nan sun fitar, za su yi give away, za su ba al'umma kyauta. Da haka a turo lambar asusun banki, za su tura mutane kuɗi. Abin da zai ba baka mamaki, Honorable, mutane kusan sama da 3,000 suka tura account number su wai a tura musu waɗannan kuɗaɗe. Menene ra'ayinka?
To, wa iyazu billahi, wa iyazu billahi. Watan jihar Zamfara da muka san ta da zaman lafiya, ta taba cin gasan ita ce jihar da tafi kowanne zaman lafiya da tsaro. Amma yau jihar Zamfara ta zo last a lalacewan harkan tsaro. To a daina sa siyasa ita a harkan tsaro. Wato akwai masu amfana da tashin hankalin da ke faruwa a waɗannan jihohin.
Subhanallah.
Akwai masu amfana, kuma idan hukuma ta bar su, Allah ba zai bar su ba. Idan hukuma ta bar su, Allah ba zai, kuma su tuna za su mutu, su tuna kuma za su mutu, za su je su tarar da Allah. Ba yadda za ka yi a ce na rasa ma wake mulkin Zamfara, Bello Turji ne ko Dauda Lawal? Domin Bello Turji yana fitowa ya faɗi abin da ya ga dama kuma ya je ya kwanta. In ka gan shi ma ba a birkice yake ba.
Hankalinsa
Hankalinsa a kwance, ya hau mashin ɗinsa ya yi maganan da duk ya ga dama. La'anannen mutum, la'ananne ɗan la'ananne, ya fito yana barazana wa rayukan mutane. To bari zo kan maganan da ka faɗa. Watan Bello Matawalle da shi Dauda, abin nan, tsohon gwamna da gwamna mai ci, ya kamata su haɗa kansu a ajiye maganan siyasa. Dukkan sunan shugabanni ne, kuma Allah zai tambaye su. Lokacin blame ya wuce, lokacin menene mafita ya samu. A bar maganan blaming, a ajiye maganan siyasa, a fuskanci menene mutanen Zamfara suke ciki. A har kullum duk wanda aka zubar da jininsa, Allah sai ya tambayi shugabannin Zamfara. Allah sai ya tambayi Tinubu, Allah sai ya tambaye gwamnan Zamfara, Allah sai ya tambaye ciyaman ɗin da aka yi abin a karɓar hukumarsa, Allah sai ya tambaye kansilan da ke wakiltan wa'annan gurin. Duk sun rantse cewa za su kare musu hakkinsu. To a bar maganan blaming, a fuskanci menene matsalan, a kuma yi maganinta. Zubar da jini Allah baya son sa. Allah yana fushi da irin waɗannan kisan da ake yi. Allah yana fushi. Ni na rantse da Allah, Bello Turji bai gagara ba. Akwai abin da ake amfani da Bello Turji a kai. In dai Bello Turji ya gagara, to shugabannin tsaron mu su sauka. Idan har Bello Turji ya gagara, wanda bai yi training ko firamare bai yi ba, bai yi training a komai ba, amma ku kun je kun yi training a India, kun yi a China, kun yi a Ingila, kun yi a America. In aka ana maka lissafin janar wane ya yi training a kaza, ya yi training a kaza, ya yi training a kaza. Kuma a ce Bello Turji da bai je ko firamare ba, bai yi training ko da a scout ba, ya gagari mutane. Amma na san gwamnatin tarayya da gaske take yi. Abin da ya sa kullum nake nana ta mutane wannan guri, mutane su kira su yi zagi bai dame ni ba, saboda ra'ayinsu suke faɗi kuma iya fahimtansu ne. Tun da suka tura kwamishinan 'yan sanda shi a Zamfara, kullum ina faɗa, na ce da gaske ne suna son a yaki waɗannan mutane. Mutum ne da ya kware a harkan yaƙi. Idan yaƙin sunkuru ne kake, lokacin da ya zauna yana ƙaramin ɗan sanda, ya zauna a Maiduguri, mu da muke North East mun san irin aikin da ya yi. Mutumin da ya yi wannan yaƙin sunkuru, aka tura shi Zamfara a matsayin kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara. Kuma har yanzu, har yau ɗin nan, ban san gobe ba, Allah ke da gobe, shine kwamishinan 'yan sanda a gurin. Duk canje-canje ba a canza shi ba. To kenan ana neman a kawo ƙarshen wannan abu. Amma Dauda Lawal da ministan, ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle, su ba shi haɗin kai, a zauna da shi, a dubi menene mafitan, a kuma tsaya a taimaka a yaƙi waɗannan abubuwan.
Bello Matawalle.
Abubuwan da ke faruwa a Zamfara, ba duk mutumin kirki, komai rashin addinin ka, kasan ba kyau abin da ake yi, ana kashe mutane, a kwashe su. Na biyu, maganar da ka zo ka ce su wakilin Bello Turji ya fito ya ce ga kuɗi, kuma har mutane sun ba da account ɗinsu. To wayanda suka ba da account ɗinsu na 'yan sanda su neme su.
Sun kai mutum 3,000.
Eh, a neme su. Yawwa, ai za mayaudari ya ba ku kuɗin ne, a sai kuma kenan kuna son ku ci kayan haramu. Irin su ne masu zanga-zanga.
Subhanallah.
Duk mutumin da ya san Bello Turji, duk abin da yake da shi ya san haramun ne.
Ranka dai, ana gani kamar matsi ne da tsadar rayuwa.
Matsi sai ka sata ka karɓi abu.
A, ya sa su
Ai abin da baka so amma ka kada ka yi ma wani.
Ya sa su tura account number da yawa.
Kuma jahilci ne. Yaushe za ka ɗauki account number, ka san kuɗin nan na wani ne aka cuce shi, wani sun mutu, wasu an kashe su, wasu an yi fyaɗe da 'ya'yansu, aka karɓi dukiyansu, kai kuma ka zo ka tura account wai a baka. Da kai da Bello Turji, wa ya fi wani sata? Me yasa kullum nake zagin IMF da World Bank? Ga barayin mu sun ɗibi kuɗi sun je sun ajiye musu. Wai in ka zo ka ce wai dillalin ɓarayi, to ba ni kuɗi na, sai ya sa maka ka'ida. Mu ba ma son ma Tinubu ya karɓi bashi. Waɗannan kuɗin barayin mu da suka ɓoye a can, World Bank da IMF, don Allah su bar damu mu su bayar mu wannan kuɗin. Ba na fita a wancan maganan ba ne. To shine irin wannan, ka san Bello Turji, kuɗin nan ba na halak ba ne, kuma Allah ya ce baya karɓan aiki sai mai tsarki.
Sai mai tsarki.
Allah tsarkakakken sarki ne, baya karɓan wani aiki sai mai tsarki.
Tsarki.
Ka san kuɗin nan ba ta da tsarki. Kuɗi ne na wani an kashe shi, kuɗi ne na da wani ya je sai da duk dukiyarsa ya je basu. Wai suka ce kawo account. Bello Turji zai tashi ya je banki? Tunda kuɗin nan ba a banki bane, road cash ne. Shi ne zai je banki je ne gashi a sa muku, eh? Kuma wai wasu wawaye ne fa, wai suna ina jin wasu ai Bello Turji menene menene. Bello Turji ne zaka yaba masa fiye da gwamnanka, dan ta'adda la'ananne, wanda in Allah ya yarda Turji sai ya mutuwan wulakanci. Yadda muka ta yi wa Shekau, Shekau ya mutuwan wulakanci, muna ta masa addu'a, haka wa'innan za su yi mutuwan wulakanci. Wai kuma wai shine zai ba da kuɗi, sai kuma wai wani ya tashi wai shi ya tura account da yake ga sarkin barayi. Duk wanda ya tura kuɗin nan, wallahi barawo ya tura account ɗin nan, barawo ne. Domin zai je irin su ne in suna zagin gwamnati, in aka ba su mukamai zaka ga satan da za su yi. Yaushe zaka ɗauki kuɗin da ka san datti ne, datti ne, Kana tsammani ko masallaci Bello Turji ya gina, zan shiga masallacin nan da kuɗin nan in san a ce ga kuɗi Bello Turji ne ya gina? Dan ta'adda, mutumin da ya cuci mutane, wai har wani ya tura account ɗinsa. To duk wanda ya tura account ɗinsa ɓarawo ne, domin yana son ya karɓi kuɗi jini.
Subhanallah.
Kuɗin jini, kuɗin da aka kashe wasu, aka tsare wasu, aka ci mutuncin wasu, aka yi fyaɗe wa 'ya'yan wasu, aka yi fyaɗe wa matan wasu, aka ɗibi wa'innan kuɗaɗe aka ba su. Kuɗin fa ya kai ga za su sa wiwi a ciki su kunna da 1,000, wanda duk dokar duniya ta haramta.
Saboda Wulaƙanci.
Eh, duk dokar duniya ta haramta waɗannan abubuwa, su ƙona wannan kuɗi.
Subhanallah.
Shine wai za su ba wa mutane ka kawo account ɗinka, har ka tura account ɗinka, har mutane wajen dubu nawa, in ban da jahilai.
3,000.
Kaga a sai muna da barayi da jahilai wanda suka kai waɗannan a ɓoye a cikin al'umma.
Sama da 3,000. A ɓoye a cikin al'umma ba
Wannan in Bello Turji ya ce musu duk wanda ya kawo mini mutum ɗaya zan ba shi miliyan 1, za su ɗauki 'yan uwansu su kai.
Inna lillahi.
Saboda suna son abin duniya.
Subhanallah.
Kuma wai su ne suke zage shugabanni. Yau Bello Turji ya faɗa a fili ma ya ce duk wanda ya kawo mini mutum ɗaya a kidnapping zan ba shi miliyan 1, wani zai kai uwarsa ma a cikin wa'annan da suke yin wannan abu.
Inna lillahi wa inna
In ba haka ba, yaushe zaka je ka ce wai barawo ya ɗauki ya ce ku kawo, ka ba da account ɗinka, wai kana son kuɗi? Mutumin nan ka tabbata, duniya sun tabbata cewa wannan ɗan ta'adda ne. Duk abin da yake ci haram, abin da yake sha haram, komai da abin da yake magana da shi din a wayan da ka gani da haram ne. Abin da ke jikinsa ba a bashi izini ya sa rigan soja ba. Rigan da ke jikinsa haramun ne ya sa ta, bindigan da yake riƙe da shi haramun ne, mashin din da kuɗin haram ne, takalmin da ya sa a kafansa haramun ne, gidan da yake kwana, duk abin da yake ci haramun ne. Sai ya ce to ku zo barin ba ku kayan haram. Sai suka fito suka ba da account. Da yake wawaye ne, jahilai, barayi, sai suka ba da account ɗinsu su ma a ba su daga cikin abin da aka cuci yan uwansu. To wa'annan inda Bello Turji zai ce kowa ya samu ya kawo wani zan bashi kaza, za su kai, saboda barayi ne su ma.
Na'am. To a honorable, na gani bari mu dasa aya a nan gun, za mu dan je mu dan numfasa, alabashi da muka dawo za mu waiwaya wajen masu kallon mu. Masu kallon shirin na shirin jaridu kan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun da tattaunawa take kasancewa tare da wato Honorable Umar Musa Gital, masani akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Zuwa yanzu za mu je mu dan numfasa, alabashi da muka dawo za mu buɗe muku wato lambobin waya, za mu buɗe muku layin waya domin shigowa cikin shirin ku ba da taku gudunmawa. Za muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kam lokacin naku ne, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye don ba da taku gudunmawa. Ga wani kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Ina muku barka da safiya, sunana Abubakar Bello.
Daga ina?
Daga nan Kaduna.
To ina gudunmawar ka a cikin shirin?
To alhamdulillah, gudunmawa ta a ala kulli halin dai mu tun da 'yan ƙasa ne kuma muna cikin ƙasar mu, gaskiya. Ba ma jin daɗin abin da ke faruwa a ƙasa. Fatan mu shine a kawo gyara. Gyaran kuma in aka yi zai amfani kowa. Amma a ka'idar rayuwa shine yana da kyau duk wanda ya laifi ya ba daidai ba, a nuna cewa ba daidai ya yi ba. Kada in aka yi wani laifi ya shafi shafaffe da mai, sai an nuna cewa ba laifi ba. Wannan shine babban kuskure, kuma shi ya hallaka mutanen da suka gabace mu kamar Yahudawa da sauransu da Allah ya buga mana misalai a cikin Alkur'ani. A ka'idar laifi, idan babba yayi a nuna laifi yayi, idan ƙarami yayi a nuna laifi yayi. Kamar zan tafi abin da ya faru a Kano, yadda aka kama mutane a kowanne kai ka san dole a kama su ma ba su da laifi, kuma a kowanne ike ta shafe su ne, kuma wani aka kashe a kowanne za a kashe shi ba ma zanga-zangan ya ba. To abin da yake faruwa irin wannan, duk abin in ya taso, idan babba ya tadda yaransa suna faɗa, abin da ya kamata shine ya ɗau bulala sai ya ce kai ku bari. In sun bari kaga shi kenan, in ba su bari ba sai ya tsatsala musu bulala, kowa ya nuna cewa shi babba ne. Sannan kuma laifin da suka yi tsala musu bulala a same shi kuma baya aikata wannan laifin. Amma yanzu kamar yadda ya kawo misalin Bello Turji da sauransu, kowa ya sani a arewacin Najeriya Bello Turji in ba Shekau ba wanne kai shi kaurin suna a wurin talakawa.
Talakawa suna jin bakin cikin irin abin da yake faruwa, da malamai da mu ɗan uwa da waɗanda muke abubuwa da sauransu, mu ba ma goyon bayan abin da Bello yake da yawanci. To amma in ka ga wai abin nan yake da suna, in ka ga mutum yana ta tsalle a kasuwa, kai ka san cewa akwai wanne yake wannan abin, kamar da aka ce in mutum ya zagi a kasuwa san da wannan yake. Shi Bello Turji idan har ya san cewa ba wanne ya daure mai gindi akan wasu abubuwan, ai bai kamata bai iya ya fito ya wani abun ba. To amma da yawanci tun da mu arewa muna munafurtar junanmu ne. Bello Turji nan fa dan uwanmu ne, Bahaushe ne ko Bafulatani ne, ko ba haka ba ne? To tun da Bahaushe ne ko Bafulatani, kuma sai yake kashe suwa yan arewa yan uwanmu. Dan Allah dan Annabi, mun taɓa tashi da dattawanmu da malamanmu da masu kuɗinmu, muka zo muka ce dan Allah mu kirawo Bello Turji mu zo mu zauna tare da shi. A bar batun gwamnatoci, gwamnatin jiha ko wani abu za ta iya yin abin da kuna kallon sa a haka gaskiya ne, amma a ɓoye ba gaskiya ba ne. Dan Allah dan Annabi, mun taɓa kiran Bello Turji muka zo muka zauna da shi da malamanmu da talakawanmu da marasa kuɗinmu. Wannan ta'addancin da yake zuwa yake ma.
To muna godiya tare da fatan za a takaita, wasu suna bisa layi.
To na gode ku da fatan za ku tashi lafiya, ba lokaci amma abubuwan ne da yawa, ku yi haƙuri.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abdul Fatah, barka da safiya, ina muku fatan alheri da kai da babban bako.
To garkuwa, barka da shigowa.
To sunana Laura Hamar, garkuwar Atiku Abubakar.
Ina gudumawar ki a cikin shirin?
To Abdul Fatah, babban abin da zan ba da gudunmawa shine da abin da ya taba zuciyata shine abin da yake faruwa a Zamfara, ya ci ya cinyewa. Kuma na jingina shi akan gwamnati. Me gwamnati take jira da shi wannan Turjin? Saboda Allah, shi wannan gwamna fa ya je fa ya kai kukansa fadar gwamnati. Kuma ya fito duniya ya kwaranta cewar gwamnati ta kita in ya ba da wa jami'an tsaro aiki, sai a ce gwamnati bata ba da umarni ba. Kuma shi babban bako da yake magana fa, kar ya manta fa da ya magana cewar ko Turji ne yake mulkin Zamfara ko kuma Lawan Dare ne. Ya manta da cewar shugaban tsaro shine tsohon gwamna, kuma ya fi wannan tunda komai yana haƙƙin wuyansa. Me yasa, me gwamnatin tarayya take jira da wannan Turjin da ba za ta zo ta ɗauki mataki a kansa ba? Idan muna magana, dan Allah dan Annabi, mu daina maganar son rai da son zuciya, muna fitowa muna magana da al'umma ya dame su da kuma ƙasar baki ɗaya. Mu yi magana don yin kishin ƙasa da kuma kishin al'ummar mu. Bayan haka kuma, abin da nake so na ƙara muku haske a kai, mun sha ba da shawara kan cewar akwai 'yan bijilanti, watan maharba. Gwamnatin tarayya idan so take wannan kalubalen ya kare na yin kashe-kashen al'umma, a kowace jiha akwai asalin wa'annan maharban. Me yasa gwamnati ba za ta saka musu mara su yi aiki ba? Kwanan nan akwai wata jarida da na ji an karanta kan cewar gwamnati suka fito suka kwaranta sun bi asalin 'yan bijilanti, suka ce gwamnati ta hana su su kamo wa'annan mutane na jeji. To kenan gwamnati tana so wannan abin ya ci gaba, akwai waɗanda akwai hannunsu a cikin gwamnati waɗanda ba sa so wannan abin ya kare. Abdul Fatah, mu gaya wa kanmu gaskiya, kuma wannan yunwa, wallahi yunwa ba a mata la haula da rubutu, gwara kwaɗan rogo, gwara ma tsari wankin fari. Yunwan nan fa da muke cikin ta fa, wallahi waɗannan mutane, shi wannan babban bako kwanaki na ji ya ce cewar ai ni ban cancanta ma na fito na yi magana akan wannan mai ba, ai uban gidana Atiku shi ya fara cewa zai cire tallafi. To ai Atiku ba irin wannan baragadar yake zai zo ya yi ba. Atiku kominsa da tsari, kuma sai ya ji ta yawun al'umma tukun. Idan ya ji mutane ba sa so kuma ba zai yi wannan karan tsayen ba wani sani ba sabo ya zo ya cire tallafin mai. Kamar ƙasar dama an aiho ta da shi, kawai daga hawansa ya zo ya cire mana tallafin mai, kuma yanzu muna kuka a mayar mana tallafin mai da ya kawo mana masifa, ya ce ba zai mayar ba. Me suke so mu yi? Yunwa tana kashe mu, talauci yana kashe mu. Dan Allah dan Annabi, babban bako, tunda ka ce mu yan faɗa ne a cikin kafar yaɗa labaru, kai ko kana isar da sakonka har gaban su. To abin da muke so, in dai da gaske kuke yi gwagwarmayar, da gaske kuke, ku ɗan kusa da gwamnati ne, to ba yin ra'ayin ku za ku yi ba, ku faɗa wa gwamnati gaskiya. Ƙasa ana mutuwa da yunwa, kuma abun kunya ne a ce wannan gwamnatin taku an fito wai har an yi.
Muna godiya, Hajiya Laure Ahmad.
In gaya maka, Atiku ya fi ƙarfin wannan baragadar da ku kuke shi yana yi da al'umma, ba wai ku shi shi kaɗai zai yi mulki ba. Da fatan za ku tashi lafiya a wurin kasa.
To, muna godiya, Hajiya Laure Ahmad. Abin ya yi zafi ne haka. Wa alaikum salam, abu ga ka ti sauƙi, barka dai.
Barka da safiya, barka da ƙoƙari.
Ina gudumawarka a cikin shirin?
Ina ma wani barka da zuwa wannan gida nan jam'iyyar APC.
To, sani dan jam'iyyar PDP.
Jawabi na akan na wanda yana cewa jihar Zamfara kawar wai ba gwamna. Jihar Zamfara akwai gwamna din, wannan gwamna din Dauda Musamman ɗin ya fi wancan gwamna din nasu wanda aka kuɗi akan kujerar mulki ya fi shi wannan. Kuma ko ba komi, ina mai tabbatar maka cewa gwamna a tsaye yake domin ya kwantar da wannan ainihin tarzoma da ke faruwa na 'yan bindiga ɗin nan. Ina ɗaya daga cikin ma abin da ma iya da cewar ma a zo a sulhu kenan a cikin jihar Zamfara. Fahimta shi ko wancan gwamnan ya da a zo a sulhu, kuma sulhun bai amfani ba, kuma shi sanya a takardu ke fitar da cewar yana da sa hannu akan matsalar akan wannan yan bindiga din, akan wannan yan bindiga ɗin nan. Sai kuma akan maganar Bello Turji, maganar Bello Turji, lalle Bello Turji ya ci amanar 'yan Najeriya kuma ya kuntata mutanen, musamman mutanen jihar Zamfara da jihar Katsina. To amma ina mai tabbatar maka akwai barayi waɗanda suke yin kisa na mummuke wanda sun fi Bello Turji abubuwan da suke yi. Saboda Bello Turji, in ka duba, ya ɗauki jihar, mafi yawanci abin da ke yi a jihar Zamfara ne sai jihar Katsina. Amma gwamnatin, ka gani wannan gwamnatin, billahi da zai Abdulfatah, ana mutuwa a yanzu saboda yunwa, ana mutuwa a yanzu. Kuma har in Bello Turji zai gina masallaci, Allah bai shi. In har Bello Turji Allah zai gina masallaci, Allah bai ashe shi ba. To duk wani ɗan majalisa na tarayya, har da rep, wallahi kuma sun gina, Allah bai ashe shi ba. To duk zalunci iri ɗaya ne, hanyoyin zalunci ne kawai suka bambanta. Duk zalunci Bello Turji akwai inda suke waya da shi, ana bidiyo call da shi. Har in dai gwamnatin tarayya da gaske take, ni na imani har ga Allah, ya zuwa kwana biyun nan, wallahi tallahi sai an kama shi. Tarayya ba da gaske take ba, ta kawo wannan abu ne kawai domin talakawa su shiga cikin halin kakanika yi, ba ta da shirin ta kawo zaman lafiya a Najeriya domin talaka ya samu sassauci. Wannan yunwa da ake yi, gwamnatin tarayya ta kawo ta don a yanzu haka wallahi tallahi akwai inda aka ajiye masara da dawa ta kai shekara 4 a ajiye. Duk abin da masarar take yi, akwai soso da na sani ne a nan, ba ma nisa da nike ba. Kuma duk irin wa'annan na jami'an gwamnati ne an tara wa'annan kayakin ma yanzu sai ko a jiya ma an fita da wannan masara ta ma fara lalacewa, ta zama gari ga gidanta. To ina dalilin wa'annan azzaluman mutanen?
To, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ya kamata ƙasa ya sanya wakilai na gaskiya waɗanda za su zo su kawo tsare-tsare. Kuma a wannan gwamnatin ne fa aka yi kasafin kuɗi kusan tiriliyan 30, a tiriliyan 30, amma a cikin tiriliyan 30 aka ɗauki tiriliyan 15 aka je aka ce za a gyara wata hanya daga Kalaba zuwa ina ne. In aka ɗauki a cikin tiriliyan 15 ɗin aka ɗauki tiriliyan guda ɗaya, duk makarantun da ke Najeriya ta gina su. In aka ce kuma magana magani za a kawo, wallahi duk asibitocin da ke Najeriya sai an kawo magani.
To, muna godiya ƙwarai da gaske.
Babban bako ya ba gwamnati tarayya shawara ga abubuwan da ya dace, ga abubuwan da talakawa suke so a zo a yi, ba irin waɗannan bayanan suke so a mana ba.
To, muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da asuba da kai da
Da wa muke tare kuma daga ina?
Ana magana da Muhammad Sani daga Bulangu.
To, ina gudumawarka a cikin shirin?
Wata magana daidai kamar yadda mai wannan ya faɗa, Hajiya Laura ta faɗa, ai an san mai mulkin Zamfara Dauda Lawal Dare ne. Na za ka ce wani ga wannan shi wannan ai farawo ne yana kan aboyi, na ga kai magana akan shi ba. Da kace da yake cewa wai bai san ma mai mulkin Zamfara ba, wai Dauda Lawal Dare ne ko kuma wa yake da
Saboda irin fitintinun da suke na.
Matsala kada wajen yin wannan magana bai kamata ya faɗa in da ana yi haƙuri, amma idan mutum zai faɗi magana ya san kalaman da ya kamata ya riƙa faɗi. Wannan ne kamar ya ɗan yi ba daidai ba.
To, muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhaji Abdul Fatah, Honorable Isa, kai tsaye kuna tare da Yusuf daga jihar Kano.
To, barka da shigowa SMD.
To, a gurguje nawa babban bako fata alkhairi kuma barka da
Yana amsa.
Babu al'amura da suka faru a jihohin Najeriya, musamman jihohin arewacin Najeriya, abubuwa ne marasa daɗi, kuma dama da an yi ittifaƙin haka. Kuma maganar da minista ta yi, ai dama kafin zanga-zangar kiyasin cewar duk a rana ɗaya ba za a iya rasa naira biliyan 400. Ba ga da aka zo aka yi wannan zanga-zangar suka fitar da kiyasin cewar an rasa kusan kadarori ta naira biliyan 52. Don ka zo ka haɗa da wancan biliyan 400, ka ga ai biliyan 500 nan ta bayyana. Ala kulli halin dai ba abu ba ne mai daɗi, magana ta gaskiya, a daidai lokacin da ake kamfar ganin cewar yaya za a yi a dawo da tattalin arzikin ƙasa. Wannan kenan. Sannan kuma abin da ya faru reflection ne na tsabar tsagwaran, I'm sorry to say, ba ina kokawa da su ba ne, 'ya'yanmu ne, kannanmu ne, wasu kuma 'yan uwanmu ne misali, amma dai tasirin wato rashin ilimi ya yi amfani matuƙa gaya a wannan zanga-zanga, wanda kuma saƙo ne ga mahukunta su duba su kalli tsarin da zai yi daidai da culture ɗinmu akan ɗabbaka tsarin ilimi. Wannan kenan. Abu na biyu, mu duba kamar yadda bako ke faɗa, wallahi azim idan gwamnatocin Afirka ba su rabu da IMF da World Bank da wayannan other agencies ɗin ba, ina gaya maka to ba mu ga komai ba. Domin ka duba tarihi ka ga ƙasashen da suka ce ba ruwansu da IMF, ya suka ci, sun ci gaba ko sun ci baya?
Suna zaune lafiya.
Ba zan manta ba, a watan Satumbar shekara ta 2022, a shekara ta 2017, a Satumba ranar 22 ga wata na shekara ta 2017, an yi hira da tsohon ministan kuɗi na jamhuriya ta biyu, Alhaji Abubakar Alhaji, wanda duk jaridan Najeriya sun wallafa. A lokacin yake cewar shi da kanshi ya rantaba hannu a takardar da aka bawa IMF aron kuɗi, illa dai bai faɗi adadin abin da aka ba su. Yace lokacin yana finance secretary a Ministry of Finance, shi ya sanya hannu Najeriya ta bawa IMF aron kuɗi. To idan Najeriya alif ɗari shekara 51 za ta iya ba IMF kuɗi da tattalin arzikinta da irin ƙwararru, me ina ne muka kasa? Me ya kamata mu yi wanda ba shi muke yi ba? Me muke yi wanda yake ba shi ya kamata mu yi ba? Babu wata al'umma da zaka gina ta ma damar babu ilimi. Wani masanin kimiyya a ƙasar Amurka ya taɓa cewar idan kana so ka rusa ƙasa, ka hana ta ilimi, kar ka ba ta AK-47. Saboda haka kaga tasirin rashin ilimi shine ke haifar mana da wa'annan. Saboda haka dole ne a koma allon farko a kalli yadda za a yi wannan yaran, dole mu jawo su a jiki, ni orienting ɗinsu. Na taɓa faɗa a wannan filin, kowanne gida yana buƙatar guidance and counseling unit, domin me ka ga me 'ya'yanka suke ciki, me ya kamata su yi, wa ya kamata su yi mu'amala da shi, da waye bai kamata su yi mu'amala ba. Dole ne sai mun kalli wannan tsari na societal, mu dawo da tsarin nan na general societal reorientation, domin gina ƙasa ya rataye ne a wuyan dukkan ɗan ƙasa, kana gwamnati baka gwamnati. Yanzu ba lokacin suka ba ne, ba lokacin blaming ba ne, magana ce ta yaya za a yi a haɗu, a haɗa ƙarfi da ƙarfi a ciyar da wannan ƙasa gaba domin mu samu gaba mai kyau. Na muku kyakkyawan fatan alheri. Allah ya yadda bako gida ya tafi daga jihar Kano, a tashi lafiya.
To muna godiya, SMD.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To
Fata da kai da honorable, barka da aiki.
To barkanka dai.
Masha Allah, Sale ne daga birnin Lagos.
Ina gudumawarka a cikin shirin?
Kai, akwai gudumawa tabbas. Babban bakonka ya yi maganganu masu ma'ana, hakika lalle akwai inda ya ba masa. To amma ni ma akwai inda ni ma nake so in kawo gyara a ciki.
To.
Ya ce min da ni da kai da shi mu ne gwamnati, amma kuma ai wannan shugaban kasa shi ne uba ko? To tunda shi ne ubanmu, kuma ya zo ya ce ya cire tallafin mai. Cire tallafin man nan kuma ya zo ya kawo mana matsalar da muna kokawa, muka ce ba masu ba masu tun da shi ne. To dan Allah ya ji kanmu kawai ya mai da tallafin man nan, domin lokacin da ai a cire wannan, lokacin da ba a cire wannan tallafin ba, tsakani da Allah ya ce babu ɗan Najeriya wanda ke shiga ba irin wannan, ba wanda ɗan Najeriya wanda yake fuskantar yunwa ko rashin abin yi, rashin zaman lafiya. Mu ya maida mana tallafi kawai tun da shi ne uba. In yayi haka ko kenan insha Allah ya ce Najeriya za a samu wasu abubuwa. Ta ɓangaren tsaro kuma ta biya ko da wani ɗan sanda. To yes, ba zai yiwu ba a ce duka gaba ɗaya mutane sun zama ɗaya. Amma hakika jami'an tsaron kuma inda da gaske suke yi, Tun da su ne aka ba amanar yin su kawo tsaro a Najeriya, ana biyan an ɗauki kuɗi da an ba su. Ai Bello Turji ba wani ƙasa yake ba, a cikin Najeriya yake, kuma a cikin Zamfara yake, kuma a Zamfara ɗin ya sai cikin Najeriya take. Ashe ko za a iya su yi balan da za su je can gidan su je su shafo shi.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Ga wannan shine kira na ƙarshe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Dawa muke tare da kuma ina
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dawa muke tare kuma daga ina?
Sunana Ma'azir Sani daga Kano.
To ina gudumawar ka cikin shirin?
Kano.
Ina gudumawar ka cikin shirin?
To, na farko dai yanzu na da shirin, amma ni ina da ɗan ƙalubale game da babban bako mai bara da zuwa wannan shirin.
Na'am.
So, ni a nawa tunanin, a mahangata ma, ni ban yadda ma honorable cewa ɗan asalin jihar Zamfara ba ne. Idan kuma ɗan asalin jihar Zamfara ne, to da iyalansa da ƴan uwansa da iyayensa da ƙannansa ba na tunanin suna cikin Zamfara.
A cikin shirin ne ka ji cewar shi da
Matakin wannan da ya tura akawun lambar.
Na'am.
Eh, ai na ce ma yanzu na da shirin ne.
Eh, to lalle, to ai kuma kaga ba za ka yi magana akan abin da baka sani ba.
Eh, ai akan abin da na da zan yi magana.
Shine yanda kada zaɗin ma ba daidai ba ne, baka ji daidai ba.
A'a, bari ma bayani.
Yawa, to yi min bayani. Na'am.
Bayanin da nake ma, ya ce duk wayan da suka tura akawun ɗinsu inda 'yan asalin jihar Zamfara ne da Bello Turji a kama su, yana ba da umarnin barayi.
To shi dai ya Na'am.
Idan na dawo Idan na jawo jan hankali, idan ka kalli matsayin rayuwar da ake ciki da bala'in da ake ciki na rayuwa da matsin da ake ciki, idan aka ce mutum ya yi abin da ya fi wannan ma kansa mamaki.
Oh, yanzu to mu ji menene ra'ayinka kai akan haka kai misali.
Ni ra'ayina gwamnati ta tashi tsaye akan maganin waɗannan matsiyatan mutanen 'yan ta'adda, ta maganta mana su kafin a zo a waiwayi talaka a san me ma ya kamata.
Na'am, to lalle.
Ta gaskiya Zamfara tana cikin bala'i, tana cikin musiba.
Kwarai da gaske. To muna godiya ƙwarai da gaske.
Zamfara san yaya take, ya san tana cikin bala'i.
Muna godiya ƙwarai da gaske. To ina ganin za mu dakata a nan saboda lokaci. A honorable, kaji kiraye-kiraye daga ko'ina.
To alhamdulillah.
Dama abu ne wadda aka saba, sai dai mu ta muna ba da haƙuri da wasu kalaman Na'am.
To to ya za a yi? Kowa yana faɗin ra'ayinsa ne, kuma yana da dama ya faɗi abin da ra'ayinsa, amma mutane su dinga sanin me ka faɗa kafin su mai da martani.
Martani.
Aksarinsu sun daga kamar na ɗau laifi na ɗaurawa Dauda Lawan ne.
Dauda Lawan.
Ko ba haka ba ne?
Kuma a cikin magana ne kawai ka kawo.
A cikin magana ne na kawo, na ce su daina da shi da tsohon gwamna da sabon gwamna, su daina maganan siyasa, ya wuce, a zauna a fuskanci wane ne. Na ce ya kai ga shi ɗan iskar nan la'anan nan Turji, na rasa ma waye ma yake ba da umarni a Zamfara a cikin magana.
Turji. Kwarai da gaske, haka faɗa cikin jawabinka.
Amma da yake su suna gani kamar duk abin da kai koshe PDP kake yi, ba wai ai na yaba ma shi gwamna din, amma ba su faɗi wannan gurin yabawan ba. Kuma na ce su daina, shi gwamna su ji tsoron Allah, Allah zai tambaye su da shi da tsohon gwamna har shugaban kasa har kansila, na faɗa. To na wannan kenan, duk ba su fahimci ma me ake yi ba. Ban ce shi Dauda Lawan ya gaza ko menene ba, na yaba ma masa na yi, na ce ya yi ƙoƙari, na yaba masa, amma su ba su dubi wannan gurin ba. Sai yar uwa ta garkuwan Atiku Abubakar, na san ta rama ne wancan lokacin ba ta samu na yi magana ne kama a wannan ƙarshen lokaci.
Garkuwar Atiku.
Tun da ta fara shimfiɗan na san za ta je ga wannan guri. To a matsayinta na uwa, ina tsammani ita garkuwan Atiku Abubakar ta ce, to ni kuma ubana ne. Na kullum ina ce musu ma'aifina ne. Ban taba korewa ma'aifina ne. To da garkuwa da ma'aifi wane ne za a fi abin nan? Ina tsammani na fita kaunan Atiku Abubakar, na fita kaunan ya zama shugaban ƙasa, amma ni ɗabi'a na ba na zagin wanda yake shugabanci. Kullum addu'a nake masa yi nasara. Atiku Abubakar kullum ɗabi'a na ban taɓa zaginsa ba, kuma uba ne, ina girmama shi. A na faɗa a duk 'yan siyasan nan, in ban da shi da Tinubu ba, ba wanda zai ce ya haife ni, sai dai in kira su yayana. Ina shekara 50 da Atiku na 80, ai ya haife ni. Tinubu ha haka ya haife ni, amma sauran nan duka sai dai in kira su yayuna.
Yayyu.
Amma ina girmama Atiku Abubakar. Ita tana ɗaukan abun da zafi.
To Atiku Abubakar ɗin nan da ni da ke faɗan uwanmu ne, kuma muna guri ɗaya. To alhamdulillah. Sai kaga magana na hankali shine wani SMG ne ko daga jihar Kano.
SMD
Kullum in yana magana, ka lura da maganganunsa, ba wai adawa, kamar yadda nake maganganu na tsammani shi ma haka yake maganganu.
Yana da hujjoji.
Ka ba da hujja da inda doka yake da amfani da abin da ya kamata a yi, ba wai ka hau baragada. Ba wai na zagin kowa, yana faɗin ra'ayinsa ne, amma ka hau baragada ka dinga lele lele, ka sai ka tilasta wa mutum ya so wanda kake so, ko kuma ya zagi gwamnati ba.
Ko ya bi ra'ayinka.
Ko ya bi ra'ayinka. Na huɗu wanda yake tambaya cewa wai ni dan Zamfara ne, to shi bai ma san ma me ake a magana a kai ba. Kwata kwata ni ba dan Zamfara ba ne, ko iyaka ma ban yi da Zamfara ba. Ta ko ina ban yi iyaka da Zamfara ba. Ni mutumin jihar Bauchi ne, a wani ƙauye da ake kira Gita.
Na wataƙila zai ɗauka ko kana da kaka akwai iyali can ne.
Ni ina da yan uwana da abokanai a can, amma ni mutumin ƙauye ne ma, ba ma mutumin cikin birni ba. Gara shi wataƙila dan afifen cikin birni ne, ni mutumin ƙauye ne a jihar Bauchi.
Na to ƙwarai da gaske muna godiya. Masu kallon mu duka duka za mu da tabarman shirin, tare da fatan duka kowa zai mai da wato wukaken cikin kube. Duka dai an yi ne domin ba da gudumawar ƙasa, kowa yana ba da gudumawar sa ne, tare da fatan Allah datar da mu da duk abin da muke faɗa. Za mu da tabarman shirin sai kuma gobe dan Allah kai da misalin ƙarfe 8 ma ɗauke da wani sabon shirin. Suna na Abdul Fattah Hassan zan jagoranci shirin, sai kuma bakon nawa Honorable Umar Musa Gital, masana kan tattalin arziki, sai ko da kuka bugo ka ba da gudumawar ku, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe. Nake mana fatan mu ne cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.